Wato at-tasahulu bil yamin, at-tasahul bil yamin, yadda muke sakaci da rantsuwa. A yau rantsuwa tana nema ta koma kamar ba komi ba ma cikin musulmi. Mutum ya ga dama ya rantse ya yi zalunci, ya ga dama ya rantse ya ƙwari wani, ya ga dama ya rantse a kan ƙarya. Wato gani muke rantsuwa ba komi ba ce, kuma rantsuwan nan galiban tana haɗuwa da sunan Allah. To tabbas akwai buƙatar mu kiyaye bakunanmu. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman agajinsa, muna neman Allah ya tsare mu daga sharrin kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ta'ala ya shiryar da shi, ba ka da wanda zai batar da shi. Wanda Allah ya batar da shi, ba ka da mai shiryar da shi. Ina shaidawa babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah. Lallai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawa ne na Allah, jakada ne na Allah. Allah daɗin tsira gare shi da iyalan gidansa da waɗanda suka bi hanyar su da kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Bayan haka, ya ku ‘yan uwa masu daraja, akwai wani babban malami da ake kiransa Ibnu Hajar al-Asqalani, wanda in ban manta ba shine yawa Sahihul Bukhari sharhi mai suna Fathul Bari. Ɗaya ne daga cikin manya-manyan fitattun malaman duniya. Allah ya ji kan Ibnu Hajar. Ibnu Hajar yake cewa rantsuwa shine taukidu shay'i bi dhikri ismin aw sifatin lillahi ta'ala, wato tabbatar da wani abu da ambatan sunan Allah tare da gwama shi da sunan Allah. Ka ce wallahi na zo ban same ka ba, ko ka ce tallahi, ko ka ce billahi an yi kaza. Wani abu kake so ka tabbatar, kana son abun a yadda, sai ka ce wallahi, kaga ka kawo mai sunan Allah, ko ka kawo siffar Allah ka haɗa ka rantse. To wannan shi ake cewa rantsuwa a taƙaice. Kuma ita irin wannan rantsuwa idan mutum ya riga ya ƙulla ta, to ita ce kafara take hawa kansa. Idan aka samu ya karya rantsuwa, to daga nan ba abin da ke gabansa sai kafara. Ka an yi halifa billahi, kamar mutum ya ce ya rantse da Allah ko wani suna daga cikin sunayen Allah. Rantsuwa da ake karɓa ita ce mutum ya ce wallahi, ko ya ce billahi, ko ya ce tallahi, ko ya ce warrahmanu. Da Hausa, na rantse da Allah, na rantse da Allah, ko na rantse da mai rahama, ko na rantse da mai girma, da dai sauran irin waɗannan kalamai da suke gwada rantsuwa. Idan wannan kalma ta fito daga bakin musulmi, to yanzu za a bibiye shi. Fa in barra bi yaminihi, idan ya kuɓutar da wannan rantsuwa, ya biya abin da aka ce ya biya, fala shay'a alaihi, ba laifi kansa. Ya rantse kuma ya cika, ba laifi kansa. Idan ko ya rantse bai cika ba, to dai kafara tana kansa. Don haka duk wanda ya kawo maka Alƙur'ani ka rantse za ka yi abu kaza, idan ka san ba za ka yi ba, kada ka rantse. A dai tafi a haka zan kwatanta, amma ba rantsuwa. Idan ko ka ce wallahi, ka sa sunan Allah, ka ce tallahi ko billahi ko warrahman, wannan abin da ka rantse sai ka cika. Idan baka cika ba, akwai kafara a kanka. To kaji, ita wannan kafara mutane da dama ba su yi. Da za ka ce masallacin nan wanda ya san ya taɓa yin kafara ya ɗaga hannu, in kaɗan za ka samu. Wannan fa in ka samu kenan, in kaɗan ne ƙwarai. Me yasa? Saboda ana rantsewa ɗin ba a yin kafaran ne. Rashin yin kafara kuma laifi ne a wurin Allah. Kafaran nan da ake yi ibada ce. Idan kafara ta kama ka, ya kai ɗan uwa, ka daure ka yi wannan kafara, ka daure ka yi. Idan ka yi kafara, ka nuna wa Allah kai bawa ne na Allah, sannan ka yi ibada kuma ka yi abin da ya kamata. Allah ka ba mu ikon kiyayewa. Don haka malamai suka ce abin da ya dace to dai mutum ya kama bakinsa. Bai dace a ce mutum ya zama mai yawan rantsuwa ba, domin Allah ta'ala Ya zargi mutumin da yake da yawan rantsuwa. Allah yake cewa wala tuti kulla hallafin mahin. Yana gaya wa manzansa Annabi Muhammad, kada kai da'a ga mutumin da yake da yawan rantsuwa wulaƙantacce. Ashe kaga an zargi me yawan rantsuwa. Wal hallafu, idan aka ce mai yawan rantsuwa, ana nufin kasirul hilfi fil haqqi wal batil, mutumin da yake yawan rantsewa a inda yake da gaskiya ake da buƙatar rantsuwa zai rantse, a inda ma ba ya da gaskiya kuma ba ma a buƙaci rantsuwan ba sai ya rantse. To wannan ne Allah ya ce kar a yi masa da'a, saboda yi masa da'a to taimakonsa ne akan ɓannarsa. Allah ya tsare mu. Cikin Suratul Ma'ida aya ta 89 Allah ta'ala ya ce wahfazu aymanakum, ku riƙe rantsuwarku, ku kiyaye rantsuwarku, ku yi taka tsantsan da me? Da rantsuwa. To kaji wannan rantsuwa asalinta ta taho ne daga Alƙur'ani da sunna da ijma'in malamai. Idan ka koma cikin Alƙur'ani cikin Suratul Baqara aya ta 225 Allah ta'ala ya ce la yu'akhidhukumullahu billagawi fi aymanikum. Allah baya kama ku da yasassan rantsuwa da kuke yi. Misali, mutum bakin shi ya saba, wanda ka karya? Ce wallahi na karya. Wanda za ka? Ce wallahi zan duk abin da zai saya hada da wannan, duk da ba daidai ba ne. Amma irin wannan rantsuwar ba ta cikin wadda ake kama bawa da ita. Rantsuwa ce ta yau da gobe, baki ya saba kuma ba a koya mai saiti ba. Allah ya ba mu iko mu gyara. To da wace irin rantsuwa Allah yake kama mu? Ya ce walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum. Allah yana kama ku da abin da zuciyarku ta kamfata. A lokacin da ka rantse, to fa Allah ya fi kowa sanin abin da ke zuciyarka. Idan ka yi ne da nufin ƙulla rantsuwa, ai Allah ya sani. Shi ko Allah ba a yi mashi wayo, ba a yi mashi ƙarya. To Allah yana kama ku da wannan. To kaji a wata ayar Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman. Kaga ƙarar kenan. Allah yana kama ku da abin da kuka ƙulla rantsuwa, domin innamal a'malu binniyat. Idan niyyar ka rantse ne, to Allah ya san niyyar rantsuwa gare ka. In ko ka rantse din, to ɗayan biyu, ko dai ka cika abin da ka rantse a kansa, ko ka yi kafara kafin ka karya ka yi abin da za ka yi. Ashe kenan ‘yan uwa, ba haka nan muke zaune kara zube ba, akwai dokoki a kanmu a wannan addini. Allah ka ba mu iko mu gyara. Har ma wata aya Allah ta'ala qad faradallahu lakum tahillata aymanikum. Allah ya farlanta muku, ya tsara muku yadda za ku warware rantsuwa. Ka riga ka rantse ka shiga lungu, kuma kana so abin da ka rantse a kai ka bashi, to Allah ya gaya ma yadda za ka yi. Akwai yadda za a yi ka fito daga rantsuwa a warware. Ka baro rantsuwar, ka aikata abin da kake so ka aikata mafi alheri, sannan kuma ka kuɓuta. Akwai yadda za a yi. To kaji wurare da dama Allah ya koya mana yadda ake rantsuwa. Misali da ya ce ƙul i wa rabbi, wato ka ce eh ina rantsuwa da Ubangiji na. Kenan da wa ake rantsuwa? Da Ubangiji. A wata aya ƙul bala wa rabbi lata'tiyannakum, ka ce musu wallahi na rantse da Ubangiji na alƙiyama za ta zo muku. Allah ne ya sa manzansa Annabi Muhammad ya rantsewa kafirai saboda su ƙara jin girman maganar. Ka gaya musu wa rabbi, na rantse da Ubangiji na lata'tiyannakum, alƙiyaman nan za ta zo muku. A wani wurin kuma la ta'atikum illa bagatatan, alƙiyaman ba za ta zo ba sai afke, ba zato ba tsammani. Wani yana kasuwa, wani yana wurin masha'a, sai kawai alƙiyama ta tsaya. To Allah muke roƙo ya sa ta zo muna da imani. An samu hadisi daga Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la ahlifu ala yaminin, ba yadda za a yi in yi wata rantsuwa in ce na rantse da Allah, fa'ara ghairaha khairan minha, sai in ga abin da na rantse a kai ba shi ba ne alheri, ga wani abu can da na rantse ba zan yi ba, ko na rantse sai na yi, to sai na ga cewa abin da na rantse a kai ba shine alheri ba. Annabi ya ce illa ataitu alladhi huwa khair, face na baro rantsuwar tawa na aikata alheri. To me zai yi? Wa kafartu an yamini, sai in yi kafara. Mutum ne ya faɗa da ɗan uwansa, Ɗan uwa da ɗan uwa shedan yana shiga ko abokinsa, sai ce wallahi in dai wane ne ba ni ba shi. Ai kaga wannan saban Allah ne ka ce ba ka ba wani, ko ba haka ba? Ɗan uwanka ne na jini, akwai zumunci, ko aminin ka ne, shedan ya shiga sai ka ce wallahi daga yau ba ni ba wani. To daga baya sai aka yi maka wa'azi sai ka sauko. To yanzu sai kai ibada guda biyu, ka daidaita da ɗan uwanka, Allah ya baka ladan waɗanda suka daidaita da ƴan uwansu, sai kuma ka yi kafara, kuma Allah ya baka ladan ibada kafara. Kaga abin duk ya zama alheri gare ka. Annabi ya ce in na rantse zan aikata wani abu sai na ga ba alheri ba ne, yanzu yanke zumunci alheri ne? Ba alheri ba ne. Annabi ya ce in na ga ba alheri ba ne sai in baro rantsuwar tawa in zo in yi abin da Allah yake so, sai kuma in yi kafara. Ita kafara ba gazawa bace, kafara ba gazawa bace, ibada ce daga cikin ibadu, kuma Allah ya kawo ta ne idan an yi sai talakawa su ci abinci. Idan aka samu babban Alhaji ya rantse, kaga abinci ya sauka, sai talakawa su dan jira su ga yadda za a yi. Alhaji zai fito da abinci ya kafara. Ana ganewa ai, abinci mai kyau a yi kafara, wani ya samu ci abinci mai kyau. Haka Allah yake yi. Allah ta'ala yana da hanyoyi da yake biyowa da dama ya sa wani abu ya fito jikin wani, ya aikata wani abin da zai ciyar da mutum 60 wanda da bai yi ba, yanzu ko lalura ta kama shi zai ciyar da mutum 60, ai a samu sauƙin me? A samu sauƙin talauci. Kuma in ya ciyar ya samu lada, bayan kuma ya samu lada ya yi ibada, su kuma bayan Allah sun samu abinci. Haka Allah yake tsarawa. To shi kuma Allah ta'ala sai ya yafe masa sakamakon kyautatawa bayinsa. To kaji Allah ya gyara zukatanmu. Da yawa zaka ji mutum ya yi rantsuwa, zaka ji wani yana cewa ai na riga na rantse, tun da na rantse ai ba wata magana, na riga na rantse. Mutum ne ya saki matarsa, ya saki matarsa, aka zo aka ba shi haƙuri, wane don Allah ka yi haƙuri ka mai da matarka. Ce ai na riga na rantse. To Alhaji dan ka rantse sai me? Ka yi kafara ka samu lada, ka maido matarka ka samu lada. Ka ji yadda karatun yake. Na riga na rantse ba hujja ba ne. Wanda zai ce wane mun daidaita amma na rantse ba zan ƙara zuwa gidan shi ba. A'a, ci gaba da zuwa gidansa, ku ci gaba da hulɗa, ka je kai kafara. Kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu cewa in ka rantse kan wani abu, abun ka ga ba alheri ba ne, to ka baro shi ka yi kafara, ka zo ka aikata alheri, shine abin da ya dace. Ba wai ka doge ba, kai abin da ka rantse ba ka tashi a kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam da muke bi akan musuluncin nan ya ce shi karan kansa in ya rantse akan wani abin da ba daidai ba, ko ya rantse ya ga wani ya fi shi alkhairi, abin da ya rantse a kai ba shi ne alkhairi ba, Annabi ya ce zan baro abin da ba alkhairin ba in aikata alkhairi in yi kafara. Wannan Annabi ya faɗa ne don ya koya mana mu, domin shi Annabi baya haka. Allah ya tsare shi, yana da isma, baya yi. Amma me yasa ya faɗa haka? Idan shi karan kansa ya yarda zai yi kafara, to ni da kai mu ne aula mu yi kafara, don mu da kai ka toɓaran mu tafi yawa. Allah gyara zukatanmu. To kaji wannan magana cewa mutum ya yi kafara, to dai Annabi ya faɗe ta a wani hadisi cikin Muslim, hadisi na 1655. Annabi ya ce wallahi, a hadisin sai da Annabi ya rantse, ya ce wallahi jama'a ina muku rantsuwa da Allah, li'an yalija ahadukum bi yaminihi fi ahlihi, ɗayan ku ya doge da rantsuwarsa akan iyalinsa, ya ce afamu lahu inda Allah, ya fi samun zunubi a wurin Allah, min an yi wuɗiya kafaratahu, akan ya ba da kafarar da Allah ya ainihin ɗora masa. Me Annabi yake magana? Har yanzu misali akan sakin nan, mutum ya doge ce ni fa tun da na rantse ba zan dawo da ita ba sai dai a yi haƙuri. Wannan ya fi sama wa bawa laifi a wurin Allah akan ya baro rantsuwar ya zo ya yi kafara ya dawo da matarsa, shi ya fi alheri, in ji manzon Allah. Muna gane wannan, shi ya fi masa alkhairi. Wanda ya rantse matarsa duk wata yana ba ta kaza ta ba iyayenta, sai ta saba masa, sai ya ce to alherin da nake na daina, daga yau na bari. To sai aka ba shi haƙuri, sai ce ai na riga na rantse, ai na ce wallahi, kuma na ce tallahi ma, kai na ma ce billahi, na rantse, dan haka ba zai yiwu ba kawai. A'a, zai yiwu mana, ka baro wannan rantsuwar ka zo ka yi kafara, malam ka ci gaba da aikata alheri.
Kai, musulunci yana daɗi. Idan da an ga dama sai a rufe mana ƙofa, ba dawowa. In ka riga ka rantse ba me ba dawowa. Amma sai musulunci ya buɗe wagegiyar ƙofa. Za ka zo ka yi kafara ne. Idan ka yi kafara, ci gaba da taimakawa matarka, ci gaba da taimakawa sirikanka, ɗan uwanka da shaidan ya shiga tsakani, sulhunta da shi. Abokinka na kasuwa, yi sulhu da shi. Ka aje rantsuwarka a gefe, ka yi sulhu da shi, je ka yi kafara. Ba sai ka ba da labari cewa zan yi kafara ba, sai ka yi kafaran babu wanda ya sani daga kai sai Ubangijinka. Allah ya kyara zukatanmu. Ya ku yan uwa, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin rantsuwa. To kaji, Annabi yana rantsuwa, yakan ce la wa muqallibil qulub, ina rantsuwa da mai jujjuya zukata. Ashe kaga annabi yana mai haka rantsuwa annabi take, ina rantsuwa da mai jujjuya zukata, wato wanda yake juya zukatan bayi. To kaji, ashe kenan wannan ya gwada maka da wa ake rantsewa? Da Allah ake rantsewa, ba a rantsuwa da annabi. Wasu idan an faɗi wannan ba su jin daɗi, ku yi haƙuri. Akan samu wannan cikin sufaye 'yan ɗariƙu, ana ganewa, sai mutum ya ce wai ya rantse da annabi. Ba a rantsuwa da annabi. Cewa ba a rantsuwa da annabi bai nuna ba a son annabi ba, kuma bai nuna ana ƙin annabi ba. Shi annabi bawa ne daga cikin bayin Allah. Ƙur'ani ya tabbatar da wannan. Subhanallazi asara bi abdihi. Tsarki ya tabbata ga Allah wanda ya yi tafiyar dare da bawansa. Ashe annabi bawa ne, annabi ba shi ne Allah ba, shi ma bawa ne daga cikin bayin Allah. Yana sa goshinsa ƙasa ya bauta wa Allah. Idan shi ma annabi ya tashi rantsewa, da wa yake rantsewa? Da Allah. Kuma shi annabin ya koya mana in za mu rantse, mu rantse da wa? Da Allah. Ashe ba a rantsuwa da annabi. Da wa ake rantsewa? Da Allah. Bare ka ce ka rantse da kabarin annabi, wa ya sa ka? Kabarin annabi ba wurin rantsuwa ba ne. Kafin a yi wa annabi kabari da me ake rantsewa? Ko ba a rantsuwa? Kafin a yi wa annabi kabari, wani ma ya ce ya rantse da rawanin annabi, wani ya ce ya rantse da alkyabba annabi. Idan ka ce ba a cewa haka, cibi ya zama ƙari, domin za ka damu ɗan uwa, ba zai hana mu gaya maka gaskiya ba. Ba a yi. Inda ana yi, mu ma muna son annabi, muna so mu rantse da annabi, amma bai halatta a rantse da annabi ba, shi yasa muka bari. To kuma sai muka yi maka nasiha a matsayin mu na ƴan uwanka musulmi cewa ba a rantsewa da annabi, sai dai a rantse da ubangijin annabi, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya gyara zukatanmu. To kaji, idan ko ba a rantsewa da annabi, to kaga bare wani shehi kuma, wani ma ya ce ya rantse da Tijjani. Allah sarki, Allah ya baka iko ka gyara. Wani ya ce ya rantse da malam wane, ba a rantsuwa da malami. Wani ya ce ya rantse da kabarin Shehu Dan Fodiyo fa nan kusa, ya rantse da kabarinsa, a gyara jama'a. Wani ma ya ce ya rantse da rawanin wane, ko ya rantse da karamar wane, ko ya rantse da walittakan wane. Duk a rabu da wannan, a koma a rantse da Allah. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce idan Kisra ya karye, ya zama ba Kisra a duniya, ɗaya daga cikin manyan sarakunan duniya, ya ce to daga shi ba za a ƙare wani Kisra mai ƙarfinsa ba. Idan Kaisar ma ya ƙare, ba za a ƙare wani Kaisar mai ƙarfinsa ba. Sai annabi ya ce wallazi nafsi biyadihi. Wannan shine karatun. Wallazi nafsi biyadihi, na rantse da Allah da raina ke hannunsa. Ashe ran annabi na hannun wa? Yana hannun Allah. Don haka in annabi ya tashi rantsewa, sai ya rantse da Allah da ransa ke hannunsa. Babu wani mutum ɗaya da ransa ke hannun annabi, babu. Allah bai sanya rayukanmu hannun annabi ba. A hannun wa yasa? A hannunsa shi karan kansa. Shi yasa annabi yakan ce na rantse da Allah nan da raina yake a hannunsa. Ya ce wa'innan mutane sun tara kuɗi, Kisra da Kaisar. Sai annabi ya ce latunfaqanna kunuzuhuma fi sabilillah, wallahi za a ci su da yaƙi duk abin da suka tara. Annabi ya ce na rantse da Allah sai an zo ana aikin musulunci da kuɗinsu. Yadda annabi ya faɗa haka ya faru. Amma menene karatunmu? Annabi da ya tashi rantsewa ya rantse da kansa? A'a. Kabari? A'a. Ya rantse da wani? A'a. Ya rantse da Allah ne. Kai ma idan za ka rantse, tun da mabiyin annabi ne, da annabi kake koyi, da wa za ka rantse? Da Allah. Shi yasa malamai suka ce wal hilfu la yakunu illa billah, ba a rantsuwa sai da Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa ala, ku saurara, inna Allah yanhaakum an tahlifu bi abaikum. Allah ya hana ku ku rantse da uwayenku. Kada mutum ya rantse da babansa. Na rantse da kabarin babana.
Kar ka yadda ka ba wani kuɗinka akan haka. In dai da kabarin baban shi rantse, to ya ci kuɗinka ko bai rantsuwa ba. Ana ganewa? Kada wani ya ce ya rantse da babansa, ba a rantsuwa da baba. Wani ya ce na rantse da tsohuwata, a wannan labarin ka ne, ba a rantsuwa da tsohuwa. Annabi ya ce Allah ya hana ku rantsuwa da iyaye. Man kana halifan, duk wanda zai rantse, falyahlif billah, ya rantse da Allah kadai, aw liyasmut, ko ya shiru. Wannan hadisi yana nuna mana abubuwa guda biyu. Na farko, an tsawata mana akan rantsuwa da wani Allah. Na biyu, wato duk wanda ya rantse da wani Allah, rantsuwarsa ya yi a banza, bata kullu ba ma, bare magana kafara. Shi abin da ya aikata laifi ne, rantsuwar bata yi ba. Allah ya sa mu gyara. To kuma daga cikin ladabi da musulunci ya koya mana, idan ɗan uwanka musulmi ya rantse, ka yadda ko da ƙarya yake. Idan za a ji abin gingirin ko? Eh. Idan ɗan uwanka musulmi ya ce wallahi, ka yadda. Ka ba shi gyara ko ka ba shi aiki, ya ce wallahi wannan kaza na siyo shi, kawai ka yadda, sallama mai, saboda girman Allah da ya rantse da shi, saboda kai baka wasa da Allah, kuma Allah yana da girma a zuciyarka, in an kira shi ka saki, ka sallama. Ina ma da za mu zama haka? Mutum ya ce wallahi kuma ka ce ƙarya yake yi. Ka san musamman mata sun saba da wasa. Mutum ya ce wallahi tallahi, ta ce kaga ni wallahi tallahi ka aje shi gefe yanzu dai kawai fito da kuɗi. Tana magana ce fa ne, ce wallahi ban da kokobo, wallahi tallahi ban da kokobo. Ta ce kaga ba a wasa da ce fa ne, na ji kana wannan, aje shi gefe, wallahi tallahi ka aje su gefe ka ba da kuɗi. Mata haka suke, masu rauni, kuma iyayenmu ne, Allah ya ƙara musu albarka. Wata rana annabi ke ba mu wannan labarin, annabi Isa, Isa ɗan Maryam alaihi salam, yana kallo wani mutum ya yi sata. Annabi Isa yana kallonsa. Faƙala, sai annabi Isa ce a sarakta, yanzu kai wani sata kake yi ƙiri-ƙiri? Ƙala, sai ce kalla, sai ce a'a, wallazi la ilaha illa huwa, na rantse da Allah da ba abun bauta bisa cancanta sai da shi, na rantse da Allah ba sata nake ba. Kuma wallahi sata yake. Annabi Isa ya gan shi annabin Allah, ɗaya daga cikin ulul azmi, yana kallo yana sata, ba labari ba, da idon sai gani. Wane yanzu kai sata kake yi? Ya ce wallahi ba sata nake ba. Ka ji ikon Allah, mutane akwai tsaurin ido. Malam, an daɗe ana tsaurin ido, an daɗe ana fama da mutane akan tsaurin idanu. Ya rantsa ya ce wallahi ba sata nake ba. Faƙala Isa, sai annabi Isa ce tun da ka ce Allah, ka rantse da wa? Da Allah. Ya ce amantu billahi, ni na yadda da Allah, wa kadhabtu aini, ido ƙarya kake, baka ga komi ba. Na ƙaryata kaina, na ƙaryata ido. An fahimta ai, tunda idon ai daga jikinsa yake, ido bai gani ba, kawai kila kuskure ne na yi. An fahimta jama'a? Ban gani ba. Mu ji wannan magana. Ya ce amantu billahi, na yadda da Allah da ka rantse da shi, wa kadhabtu aini, yanzu ido na na ƙaryata. Eh, kila ido na ne bai gani daidai ba, kai ne mai gaskiya. Kai malam, wanda ya san girman Allah ya san girman Allah. Shi yasa in ana maganan Allah ka san wa ake magana. In dai mutum ya raɓe da Allah ya cuce ka, to alama yana ba da shaida kai na Allah ne, ka yadda da Allah. Duk wanda ya raɓe da Allah da sunan Allah ya cuce ka, to ya san Allah na da girma a wurinka, shi yasa ya raɓo ta sunan shi, da bai biyo ta sunan shi ba. To kaji nan da nan ya sauka. Eh, wannan ƙalubale ne a kanmu. To kaji idan annabin Allah ya janye daga abin da idansa ya gani ƙiri-ƙiri ya tabbata, ko ba haka ba, ya gani ya tabbata amma ya janye saboda kare mutuncin musulmi. Yanzu idan aka zo aka ce maka wane ya yi kaza, ya ce maka wane wallahi abin nan da aka faɗa ba haka yake ba, ce kai da Allah rabu da shi, ƙarya yake. Akwai haɗari mutum ya ce na rantse da Allah, ka ce kuma ƙarya yake. Akwai haɗari, akwai haɗari. Inda ya ce wallahi, ka yadda har zuciya ka sake mashi. Ba dai Allah ya ce ba, to Allah ya isa a gaskata shi domin an kira sunansa, sai ka batta a haka. To dai rantsuwa malamai suka ce ta kasu gida uku a gurguje. Akwai wato al-yaminul lagawi, ya sassan rantsuwa, ita ce wadda zaka ji mutum yana wallahi kuwa na rantse da Allah. To irin wannan rantsuwa ita ba a kama mutum da ita, domin ya rantse ne wato irin sabo na baki. Ko mutum ya rantse akan abin da ya san tabbas haka yake, ce ina wane, ya ce wallahi ɗazu-ɗazu ya shiga gida. Ya rantse akan tabbas wane ya shiga gida, ashe ya fita bai sani ba.
Aka shiga gidan ba a same shi ba, nan ba zai kafara ba, domin ya rantse kan abin da ya tabbatar cewa ya shiga gidan. Ko kuma ya rantse ɗazu na gawa nan, ko na rantse wane ya tafi Kaduna, ko ya tafi Kano, ko ya tafi Zaria, na rantse da Allah, ina rantsuwa da Allah na gani ya shiga mota da ido na ya tafi, ashe da ya je hanya ya dawo, sai kuma aka ce gawa ne. A nan ba za a ce ƙarya yake ba, ya rantse ne ko ba zai kafara ba, domin abin da ya sani shi ya rantse a kansa. To irin wannan rantsuwa ba a kama mutum ko a ce dole sai ya biya wani kafara. Na biyu shine al-yaminul gamus, rantsuwa ta ƙarya, rantsuwa ta ha'inci na yaran naku, rantsuwa 419. To kaji shine mutum ya rantse ala amrin madin kaziban aliman, akan wani abin da ya wuce, ya san ƙarya yake yi, ƙarya yake yi kuma ya san ƙarya yake yi, kaziban aliman bi kazibihi, ya san ƙarya yake yi amma ya rantse. Irin wannan rantsuwa haramun ce, sannan tana daga cikin manyan manyan kaba'ira. Da irin wannan rantsuwa ake cinye kuɗin mutane. Mutum ya san abu kaza da aka ce ya siyo bai siyo ba, ko an ce a siyo guda 100 ya siyo 50, kuma ya rantse 100 ya siyo. Kaga ya san ƙarya yake yi kuma ya san abin nan bai yiwu ba, amma ya rantse abin haka yake. To irin wannan rantsuwa idan mutum ya aikata, ya aikata ɗaya daga cikin manya-manyan kaba'ira wanda ba a so musulmi ya shiga ciki ya aikata. Allah ya tsare mu da kaba'ira. To daga ciki irin wannan rantsuwa tana kulluwa amma ba kafara. Idan mutum ya yi rantsuwar ƙarya ba kafara, ba ruwan Allah da kafararka, ko mutum 100 ka ciyar Allah baya so. To me za a yi? To dai mutum ya riga ya shiga lungu, ya shiga kwana, sai dai ya je ya daidaita da Allah, ya faɗi gaban Allah ya tuba. Allah ta'ala yake cewa kar ku rantse da sunana saboda ku ci dukiyar juna. Allah ce kar ku yi haka. Idan mutum ya rantse akan kuɗin wane, ya rantse da ƙarya, to ko yayi kafara Allah bai so. Allah bai buɗe mai ƙofar kafara ba ma. Abin da ya buɗe mai shine ƙofar tuba, amma ba ƙofar kafara ba. Kaga irin wannan rantsuwa ai ana yin ta ko? Mutum ya rantse ya ce wallahi wannan shinkafa tsohuwar shinkafa ce, alhali sabuwa ne, duk ribar da ya ci ya ci haramun a ciki. Sannan wannan rantsuwa da ya yi in dai bai tuba ba za a gamu da Allah filin alkiyama. Mutum ya rantse da Allah wannan injin mai kyau ne, yana da ƙarfin doki kaza, horsepower kaza, alhali ƙarami ya sa a ciki ya ƙarya ya rantse. Malam irin wannan in za mu kawo misalin suna da yawa a halinmu sai dai gari ya waye. Irin wannan rantsuwa Allah baya karɓar kafara, Allah baya son kafara, sai dai mutum ya ɗaga hannu ya ce ya Allah na tuba a yafe min, kuma da niyyar na daina, kamar yadda mai littafin Ahalari ya kawo sharuɗan tuba, sai a koma a yi nazarin su a duba su da kyau. Allah ya tsare mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa abubuwa guda uku suna halakar da bawa. Daga ciki ya ce wal yaminul gamus, rantsuwar ƙarya, mutum ya san ƙarya yake kuma ya rantse akan ƙarya. An samu hadisin Abi Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abu biyar ba su da kafara. Idan mutum ya shirka ba kafara, wanda ya kashe wani ba da haƙƙi ba ba kafara, wanda ya wa mumini ƙage bai yi abu ba ya ce ya yi ba kafara kan shi ma, wanda ake yaƙi ya tsere aka ci musulmi da yaƙi ba kafara, haka nan wanda ya yi rantsuwa ya cinye kuɗin musulmi shi ma ba kafara. Ya rantse ya ci kuɗin wani ba kafara, sai dai tuba. Allah ka sa ba mu za mu yi haka ba. Na uku shine rantsuwa da aka ƙulla, mutum ya rantse akan wani al'amari da za a yi nan gaba ba a yi ba amma za a yi. Ce wallahi gobe na yi alkawari, wallahi gobe zan biya ka kuɗinka. Goben yana da kuɗin bai biya ba, sai ya yi kafara. Ana ganewa ai, sai ya yi kafara. Inda cewa gobe zan biya ka bai rantse ba, to ya saba alkawari ne. A nan kuma abu biyu yayi, ya saba alkawari sannan kuma sai ya yi me? Sai ya yi kafara, domin yana da halin biya kuma ya alkawarin wallahi gobe zai biya. Ashe mutum ya rantse gobe zai yi kaza, ya tabbata ya yi abin nan in dai ya rantse ya hada da sunan Allah. Allah ta'ala ya ba mu iko mu gyara. To idan mutum ya irin wannan rantsuwa, in ya cika rantsuwar ba komi kansa, in bai cika ba sai ya yi kafara kamar yadda muka faɗi. Sharuɗan rantsuwa dai malamai sun faɗa kamar haka. Na ɗaya, ya zama wanda ya rantse baligi ne. Rantsuwan yaro ba ta da wani ƙarfi, ba a karɓar rantsuwan yaro. Idan yaro ya rantse ya kwantar da kai ya karɓe kuɗinka, wannan wato kai ka jiyo. Ba a karɓar rantsuwar yaro sai ba ta wajibi. Akwai rantsuwa ta mustahabi, akwai rantsuwa ta halal, akwai rantsuwa ta makaruhi ba a so, akwai rantsuwa ta haramun. Ba lokacin da za mu yi bayanin su saboda lokacin mu ya tafi, amma ƴan uwa a je a bibiye su. Me yasa nake so in kai gaba ƙarshe? Wani zai ce ai ba a yi bayanin kafara ba ko?
To idan ba sauri muke ba, a gurguje, kafara, kafara ko kafara, abinda ake cewa kafara wato shine wani abinci ko wata dukiya da ake fitarwa idan mutum ya karya rantsuwa. Ana yin kafara da abinci, ana yin kafara da tufafi, ana yi da 'yan tabawa, sannan ana yin azumi. Waɗannan su ne abu huɗu da ake kafara da su. Abu na farko abinci, ana kafara da me? Abinci. Abu na biyu tufafi. Idan aka ce abinci, ana ba da ɗanye, ana ba da dafaffe. Ka yi abincin safe ka ba mutum 10, ka yi kafara. Dafaffe, inda hali ka sa nama da kwai, kai ma ba Allah kake so ka karɓa ba, a zuba nama da kwai mutum ya ci ji daɗi. To kaji kuma ba sai ya gode maka ba, kafara kai tashi baka wuri, amma dai ya ce ya gode ya fi. Abinci ko ka ba da ɗanye, ka auna mudu mudu misali, ko gwargwadon yadda in an dafa mutum zai ƙoshi, yayi kafara ta yi, ya zama ita'am. Da za ka samu mata guda 10 kai musu hijabi, kafara ta yi. Ko ka samu mutum 10 kai musu jallabiya, kafara ta yi. Idan ma ka taimaka kai riga irin wannan da malin malin da ya ciki, to kaga lada kake nema. Guda 10 yayi, ta yiwu kai alhajin birni ne, sai ka yi haka, kafara ta yi. Abin da ake so ka yi abin da Allah zai karɓa. Yanzu kamar kana lallashin Ubangiji ne, a yafe ma ka tobarar da ka yi ɗazu. To ko in kana so ka lallashi Ubangiji sai ka yi abin da ya kamata. To kaji ana yi da abinci, ana yi da tufafi. Daga cikin abin da ake kafara da shi akwai baiwa. Yanzu an ce ka nemo baiwa, ina za ka same ta? Akwai wuya ko? Mu ɗauka dai kawai babu. To tunda babu, hukunci na nan, amma dai ba baiwa. To sai na ƙarshe shine azumi. Da yawan mutane sukan ce wani tun da ka rantse kuma ka karya, azumi ya kama ka. A'a, ba wanda ya ce ka yi azumi. Azumi ba zaɓi ba ne. Abin da yake zaɓi abinci ko tufafi shine zaɓi Allah ya bayar. Azumi idan ba ka da abinci, Allah ya san ba ka da shi. Haka ne? Idan ba ka da tufafin mutum 10, Allah ya san ba ka da shi, sai aka ce ka yi azumin kwana 3. Kenan azumi ba ana yin azumi ba ne sai ƙofa ta rufe ake azumi. Sai ƙofa ta me? Ko da ka yi azumi kana da abincin da za ka bayar, sai kai azumi, ba kai ka fara ba tukun. Ko da kana da tufafin da za ka bayar sai ka tafi kai azumi, ba kai kafara ba. Ana nan ana bin ka kafara, abin da aka sa ka ba shi kai ba. Ashe kaga akwai buƙatar ƴan uwa mu lura da wannan kuma mu kiyaye. Allah ya ba mu ikon ainihin kiyayewa. To a gurguje abu na ƙarshe, waɗannan abubuwa guda uku su ne aka ba da zaɓi a kansu kamar yadda na bayyana. Na ƙarshe ba zaɓi ba ne, in an rasa yadda za a yi ne. Menene hujja? Faɗin Allah ta'ala, la yu'akhidhukumullahu bil-lagwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman. Sai Allah ya ce fa kafaratuhu, kafara it'amu asharatu masakin, ciyar da miskinai 10, min awsati ma tut'imuna ahlikum, matsakaicin abincin da kuke ciyar da iyalanku, ko ka ce mafi dacewa abinci. Au kiswatum, ko ka ba mutum 10 tufafi, au tahriru raqaba, ko ka yanta baiwa. Sai Allah ce faman lam yajid, wanda bai samu ukun can ba, to daga nan fasiyamu thalathata ayyam, sai ya azumin kwana 3. Sai Allah ya ce zalika kafaratu aymanikum idza halaftum, wannan shine kafaran rantsuwa idan kun rantse, wahfazu aymanakum, ko ainihin kiyaye rantsuwanku. Sannan kuma ya halatta mutum ya fara karya rantsuwan. Mutum ba zai ce to in na yi kafara na dawo da matata, ko in na yi kafara na fara magana da abokina da muka daina magana. A'a, za ka iya karya rantsuwar, kafara kuma ana binka. Za ka iya yi yanzu, za ka iya yi anjima, za ka iya yi gobe, za ka iya bayan sati ɗaya, ya danganta da ƙarfin da Allah ya baka. Amma mu sani duk abin da Allah ya aiko mala'ika Jibrilu zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wannan abin ba wasa a cikin shi. Addini ne, sai mu kiyaye duk abin da za ka buɗe bakinka, kana da dama akan bakinka, matuƙar baka yi furuci ba. In ko kai furuci, to yanzu kaga ka riga ka shigar da kanka. Allah ta'ala ya ba mu ikon gyarawa. To yan uwa, insha Allah wannan shine kaɗan da za mu iya ɗauka. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Qumu ila salatikum yarhamukumur Rahman. Aligi sannan ya zama mai hankali ne wanda ya rantse, kuma sannan muta'ammidan, yayi rantsuwan ne da niyya, sannan muhtaran, ba tilasta shi akai ba, shi ya so ya rantse, sannan ya zama namiji ne shi, sannan ya kasance ya yi niyyar rantsuwa, sannan ya zama ya rantse ne akan abin da za a yi nan gaba, ba wanda ya riga ya wuce ba.